Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 5. To ko za ki yi wa Abba bayanin komi, na tabbata zai fahimce ki, kuma ba zai rasa matakin ɗauka ba, ta yadda zumuncinku ba zai taɓu ba. Shiru ta ɗanyi, sai kuma ta ce ko, ni ma na yi wannan tunanin, wallahi maganganun ke hargitsa ni, tun wancan satin suke huran wuta, tun fa ina dannewa har suka so sanya ni kuka, amma hakan zan yi kawai, zan faɗa wa Abba komai. Ke na san ma kai tsaye zai nemi kakana wanda ya haifi mamana ya mishi magana. Shi kaɗai zai iya tsawatar musu. Dama tsoro ne sa na kasa faɗa mishi, amma na tabbatar zai magance min. Humaira ta jinjina kai. Sai dai dan Allah karki faɗa wa Abba zargin da suke yi wa mami. Ummita ta kama baki. Rufa min asiri Humaira, dama me zai kai ni? Murmushi Humairan ta yi, suka ɗan taɓa hira, sannan ta ƙyale ta don ta yi karatu. Ai kuwa a daren Ummita ta samu Abba ta zayyane mishi komai, ransa ya ɓaci. Ƙarshe dai ya ce ta tashi ta wuce zai san matakin da zai ɗauka. A ranar kashe wayar ta yi, ta kuma yi alƙawarin ba za ta kunna ta ba har sai komai ya wuce, don ta tabbata zagi ne za ta shashi a wurinsu. Bayan wata 2, gadan-gadan Humaira ta fara zuwa koyon girki, abin da ya burge su Abba da Mami bai wuce irin hazaƙar ta ba na saurin ɗaukar abu. Ita kanta Anti Laila sosai take yaba da Humaira. A farko-farko ne dai idan aka koyar da ita ta zo gida ta yi sai ya kasance bai daɗi ba, ko gishiri ya yawa ko dai wani abin. Har su Tasnim na ci don su yi mata dariya da kuma kushe ta. Har suna cewa Abba ya yi asarar kuɗinsa. Amma yanzu kam duk da suna kaucewa ba sa son nuna a fili ya musu daɗi. To fa a ƙasan zuciyarsu suna son su ɗanɗana idan ta yi. Amma fa ana ci ana yamutsa fuska, ana nuna ba laifi ya ɗan yi daɗin. Ita dai ba ta tanka musu tunda har Abba da Mami da Ummita suna yaban girkinta. A farko direba ke kaita, daga baya ko Mami ta nemi ɗan sahun da zai riƙa kaita, idan kuma ta tashi ya ɗauko ta. Wata rana kuwa da aka yi wa ɗan sahun rasuwa, da kanta Mami ta sa yaron gidan mai musu wanki, ya raka ta titi ya sanya ta a daidaita sahu. A dawowa da kanta ta dawo. Don kuma daga nan ta soma zuwa da kanta tana dawowa. A ƙarshe kuma ya kasance ko da ɗan sahun bai zo ba, ita take zuwa ta dawo. Ganin ta gane hanya ya sa Mami kawai ta sallami ɗan sahun ake bata kuɗin mota. Komai idan ta koya tana samun ɗan littafin da Ummita ta bata tana rubuce shi tsaf da Hausar Ajami. Rubutunta mai ɗan karen kyau da burgewa, har ya kasance Ummita ta yi santin handwriting ɗin. A ɓangaren Islamiyya kuwa, kusan tare suke tafiya da Ummita a aji, duk kuwa da cewar a can karatunta ya zarta nasu. Akwai abubuwa da dama da ta sani daga littattafan addini wanda na 'yan ajin gaba ne. Hakan yasa idan ba sa komai take zama malamar Ummita, su yi ta karatunsu, musamman yanzu da ake cikin hutun dogon zango na makarantun boko. Idan ka cire Taslim da Futuha, sai samarin, babu wanda ke zuwa makaranta. Gidan sai yake yi wa Humaira daɗi fiye da a baya. Ranar wata Asabar da yammaci suna zaune a ɗakin su, Humaira ke taya Ummita gyaran sif ɗinta. Gaba ɗaya sun sauke kayan Ummita a kan gado. Humaira sai tsokanar ta take akan da tuni yanzu an saka ranar aurenta da Yusuf. Ita kuma tana kai mata duka da wata ninkakkiyar rigarta. Sai kuma ta ja guntun tsaki ta zauna a gefe tana murmushi. Ke ni fa ina da mijin aure a hannu, kawai dai bai taɓa zuwa gidan nan ba ne. Ba na so kowa ya sani sai na kammala karatu. Humaira ta zaro ido da wani irin zumuɗi ta ce dan Allah da gaske? Waye wannan mai sa'ar? Ummita ta ɗan harare ta, sai kuma ta miƙe ta ci gaba da ninninke kayanta. Oho, idan ta yi wari kyaji. Duk irin magiyar da Humaira ta bai sa Ummita ta furta komai ba, da dai ta ga hakan ba mai bullewa ba ce, sai ta sauya da faɗin to abu ɗaya zaki faɗa min. Allah kuwa daga shi ba zan ƙara tambayar ki ba. Na san shi? Na taɓa ganin shi? Eh ko a'a? Dariya Ummita ta yi. Wani zaki wa wayo ko me? Ita ma dariya ta yi. Allah ba wayo ba, kawai ina son sani ne. Ummita ta ɗan yi shiru. Ta sani idan har ta ce mata ta san shi, to za ta ƙara damuwa da son ji ne. Ita kuwa duk da ta yarda da Humaira, bata shirya kowa ya ji yanzu ba. Da haka ta girgiza kai. A'a to. Jan haka Humaira ta taɓe baki. To shi kenan, in ta yi warin maji. Kafin Ummita ta tanka sai ga Musin ya shigo a guje. Ado Humaira, ki zo in ji mami za ku gaisa da yaya Kabir. Humaira ta ji kanta yayi wani irin dum. Wani irin ɓacin rai da baƙin ciki na taso mata da bata san silarsa ba. Nan da nan ta haɗe fuska ta mau kamar ba ita ke dariya yanzu ba. Ka ce ga ta nan zuwa, Ummita ta amsa, jin ba ta da niyyar amsawa. Ta sani Humaira ta tsani Kabir. Dan ganin da ya mata a gidansu tare da mami yake bibiyar ta, amma yadda fuskarta ta sauya, ita kan bata taɓa ganin ta a cikin wannan yanayin ba. Ke lafiya? Daga an ce miki Kabir ya zo?
Tsaki ta ja tana miƙewa a fusace, cike da wata irin tsiwar da ita kanta Ummita bata san tana da ita ba, ta ce, "Aikin banza da wofi. Na tsana naci da takura wallahi. Mutum sai shegen naci, ita ma mami ta biye mishi har da wani aikowa a kirana." Ta ƙara jan tsaki. Magana ta ta ƙarshe a kunnen Raihana da ta shigo ɗakin tana danna waya. Baki buɗe take kallonta. "Ke? Mami zaki wa rashin kunya? Har da tsaki?" Ko kallonta bata yi ba, ta juya ta ci gaba da ninke kayan. Da alama ba ta da koniyar tashi balle ta je. Ummita ta kalli Raihana, ita ma ta dube ta. A fusace Raihana ta ƙaraso ta fusge riga da ke hannun Humaira ta jifa da ita. Humaira ma ta miƙe a zuciya tana faɗin, "Malama na faɗa, na ce na faɗa, Kabir ɗin banza da wofi, ba zan je ba ɗin, akwai abin da zaki iya yi? Kowa ya tilasta ni shiga lamarinsa sai na gasa masa maganganun da sai yayi da na sani." Gaba ɗaya sai Raihana ta tsorata. Kamar dai Humairan kamar kuma ba ita ba. Kawai sai ta gifta ta fice daga ɗakin ba tare da ta tanka ba, don dama Raihana akwai tsoro. Mita ta miƙe ta kama hannun Humaira a sanyaye. "Humaira, lafiyarki kuwa? Me ya zafi?" Bata ce komai ba, kawai ta zare hannunta daga cikin na Ummita. Zama ta yi shiru sai huci ga gumi na tsatsafo mata. A haka mami ta shigo ɗakin. Raihana da ta bata labarin abin da ya faru. Kallon Humairan take a nutse, sai kuma ta ƙarasa ta zauna a gefenta. A hankali ta dafa hannunta, Humaira ta kalle ta. Ga mamakinsa sai kawai ta fashe da kuka. "Mami, don Allah ki yi haƙuri, wallahi na tsane shi, ko ganinsa ba na son yi. Ki yi haƙuri don Allah ki janye batun zuwa mu gaisa da shi." Wani irin kuka take da shishsheƙa kamar wacce ake ƙoƙarin raba ta da numfashi. Mami da Ummita wacce duk ta firgice suka dubi juna, sai kuma ta rungumo Humaira. "Kar ki damu, ya tafi ya bar gidan ma. Kuma na miki alƙawari Kabir ba zai ƙara takura miki ba. Kin ji ko?" Sai a sannan ta gyaɗa kai ta bar kukan. Lokaci guda ta fara dawowa hayyacinta. Ita dai Ummi ta ikon Allah ta zuba ido tana kallo, abin da ya kamar a wasan kwaikwayo. Dare ne, misalin ƙarfe 1 da mintoci. Ɗakin ya yi shiru, banda munsharin Taslim da ke adabarsa a kullum ba abin da ke motsi. Humaira wacce abu biyu ne suka hana ta sukunin bacci. Ta zuba tagar ɗakin ido tana kallon farin watan da ya hasko har cikin ɗakin nasu. Garin babu zafi sai iska da ke kaɗawa kaɗan kaɗan. Hakan ya sa rashin wutar lantarkin bai hana mutanen gidan sukuni ba. Ta ja guntun tsaki ta miƙe zaune gami da rintsa idanunta. "Humaira, biki kyautata kalamai ga mami ba. An sani maganar Kabir kika tsana. Sai dai yanayin da kika yi wa mami magana kamar wata Humaira aka canza baki ba. Idan kin yi wa Raihana wannan dama abokiyar yinki ce, amma ga mami kin yi kuskure." Ta tuno kalaman Ummita. Wannan na daga cikin abin da ya damu zuciyarta. Mami fa, matar da take bata kulawa da zuciya ɗaya. Ta maye mata gurbin dada da mamarta wacce bata buɗe ido ta ganta ba. Ta kuma zame mata abokiyar hira a lokuta da dama idan tana zaune ita kaɗai a gida. Haka za ta yi ta bata labarin Nijar, ita ma ta bata ainihin nagarin iyayenta, wato Agadas, su yi ta nishaɗi. Abu na biyu da ya tsaya mata a rai, bai wuce na mamaki da tunanin abin da ta yi ɗin ba. Eh, ta san ba ta son Kabir, ta tsani maganinsa. Amma tsanar har ta yi yawan da za ta kasa ɓoyewa har haka? Ita ka abin ya sha mata kai. Tana nan zaune dai, ganin ɓata kanta lokaci take da tunanin da ba zai magance mata komai ba, sai kawai ta mai da kai fulo a hankali, bacci ya sure ta. Duka wannan zaman da ta yi har zuwa kwanciyarta a kan idanun Raihana, wacce munsharin Tasnim ya hana ta sukunin bacci. Tsoron yarinya ya ƙaru a zuciyarta. Ta kasa ƙwaƙwaran motsi, ga fitsari cike fal a mararta amma ina. Gani take ai tana miƙewa Humairan za ta tashi ta shaƙe ta, dan ta gama ba zuciyarta cewar iskokai ne da Humaira. A wannan daren dai bacci ɓarawo ne kawai ya sace Rihana. Ta kammala shirin ta kaf kamar koyaushe za ta wuce wurin koyon girkin. Ta fito falon, Umita na zaune tare da su Musin a falon. Rihana kuwa na gefe ɗaya, ta hakimce tana abin da ta saba, wato latsa-latsan waya. Ganin Humaira ya sa ta kalle ta sau ɗaya, ba ta ƙara ba, don ita ba ta ma son suke haɗa ido. Har ga Allah tun can tana tsoron mai aljanu, tana kuma shakkar yi musu rashin kunya. Tun wata rana tana JSS2 da wata abokiyar karatunta ta shaƙe ta akan ta zauna a kujerarta, kuma ta yi mata magana ta ƙi tashi. Da ta fusata ta shaƙo wuyanta sai da malamin su ya ƙwace ta. Abba har makarantar ya je, iyayen yarinyar suka yi ta bada haƙuri, aka kuma sauya musu aji. Tun daga nan take tsoron duk abin da zai danganta ta da mai iskokai, ko kusa da su ba ta raɓa. "Har kin fito kenan?" Ummita ta tambaya tana kallon ta fuskar ta a sake. Ita ma murmushin tai. "Na fito, ina mami?" Tana sashin ta. Daga nan ta nufi sashin mamin. A falo ta iske ta tana waya tana dariya. Ganin ta yasa ta yi sallama da ɗaya ɓangaren ta ajiye wayar. Cike da walwala ta ce, "'Yar mami, har an fito?" Kunya ta kama ta. Ita kunyan mamin take ji wallahi.
Ta ƙarasa ta durƙusa ta gaida ta. To, wata sabuwar gaisuwa ce nan banda wacce muka yi ɗazu? Mamun ta faɗi cikin wasa da dariya. Humaira da ke sinne kai ta ɗan murmusa. Ita ta ma manta da sun gaisa ɗin. Mamun ta ƙara magana. Au, ashe gidan Laila zaki ko? Bari ma na baki saƙo ki tafi da shi. Daga haka mamun ta miƙe ta nufi ɗaki. Can ta fito ɗauke da leda wacce Humairan bata san ko menene a ciki ba. Ta karɓa. Ta bata kuɗin mota tana faɗin, abanki ya riga ya fita, na mance ban karɓa miki na mota ba. Ki je kawai, idan ya dawo sai na karɓa. Ta gyaɗa kai ta sa hannu ta karɓa da godiya. Ganin ta ƙi motsa balle ta tashi ya sa mamun tattaro nutsuwa ta gare ta. Lafiya Humaira, akwai magana a bakinki ko? Gyaɗa kai ta ƙara yi a karo na biyu. Cikin nutsuwa kuma ta soma magana. Mami, dama akan abin da ya faru jiya ne, ina neman gafara. Murmushi mamun tai tana girgiza mata kai. Kar ki damu, ni na san ba laifinki ba ne. Hakan ya sa ne miki uzuri. Ki cire komai a ranki, ke dai ki tattara nutsuwarki ki ci gaba da mai da hankali ga darussanki. Laila na ta yaban ƙwazonki, don haka ki ƙara dagewa. Na miki alƙawarin Kabir ba zai ƙara shiga sabgarki ba. Kin ji ko? Sai a sannan ta sauke ajiyar zuciya ta samun nutsuwa. Ta amsa da to, daga nan suka yi sallama ta miƙe ta fita. Mamin ta bi ta da kallo tana murmushi. Tuƙi ɗan sawun yake cike da nutsuwa. Sosai tuƙin ke mata daɗi yayin da iska da ke kaɗa a garin take ƙara jefa ta cikin walwala. Damuwa da ta kwana da shi a ƙarƙashin ranta, tas ta wanke ta koma annashuwa. Da haka murmushi take yi ma ba tare da sanin tana yin sa ba. Ba zato ta ji ta yi wani irin hantsilawa. Sai ga ta a bayan ɗan sahun na hannayenta runguma akan wuyansa, kai ka ce wace aka goyo. Shi kuwa ɗan sahun kansa ya kuma da jikin gilashin da ƙarfi har sai da gilashin ya tsage. Saura kaɗan a daidaitan ya wuntsila, amma Allah ya taƙaita faruwar hakan. Sai ya koma baya da ƙarfi har tayoyin na bugun ƙasa da ƙarfi. Wannan ya sa ta koma mazauninta. Lokaci guda ta saki ‘yar guntuwar ƙara sakamakon cikinta da ya bugi ƙarfen jikin mazaunin direba. Ta rintsa idanunta daidai sadda ta ji salatin jama'a a kansu. Gaba ɗaya mata kasa buɗe idanunta tana dafa da cikinta. Ta yi shiru kawai, don hayaniyar ma ba burge ta take ba. Sannu ‘yan mata, sauko, ta jiyo murya ɗaya daga cikin jama'ar wurin na faɗi. Wasu kuwa na hayaniya suna faɗin ai laifin mai motar ne. Can kuma ta ji an ce, Alhaji, kai ne da laifi. Kai ka bugi motar su garin yin birki a ƙwararren lokaci. Ta buɗe idanunta a hankali jin wani daddaɗan ƙamshi a gefe. A hankali ta sa hannu ta ɗauki jakarta da ta tarwatse a ƙasa, dukkanin tarkacenta suka zubo. Wani matashi ya shiga tattara mata, ita kuwa tana so ta fito daga adaidaitan ne, kamar yadda ɗan sahun ya fita ya zauna a gefen kwalta. Amma ina, tururuwar mazan da ke gurin ya sa ko motsin kirki ta kasa. Da murya irin ta manyan mutane ya amsa, Baba, ba abin zafi ba ne, na sani ni ke da laifi, ina mai bada haƙuri a gare su, zan kuma yi ƙoƙarin ganin na gyara ɓarnar da nai. Ku yi haƙuri don Allah. Maida ta juya ta kai dubanta ga mai magana, daidai lokacin da shi ma ya rankwafo don yi mata sannu da kuma neman alfarma akan ta sako su je asibiti. Sai dai kalma ko ɗaya ta kasa fita daga bakinsa da ya yi nauyi, ƙafafunsa suka soma ƙoƙarin kayar da shi. Zai iya rantsuwa ba kafara, san budurwar yarinya nan yake, da idan da a ce uwar gidansa ta yi haihuwar wuri, to fa ya ci a ce ya yi haihuwar fari da ita. A ɓangaren Humaira kuwa, kallon da ta bi shi da shi bai wuce na son ganin mara hankalin da bai iya tuƙi akan ƙa'ida ba, har yake shirin kai ta barzahu. Amma sai ta ga babban mutum ne, wanda ba gigin ƙuriciya a tattare da shi. Ya sha manyan kayansa har da babbar riga da hula. Kana ganin sa dai kaga wanda ya ba 40 baya. Ganin yadda ya kura mata ido nan da nan sai ranta ya masifar ɓaci. Ta ja tsaki wanda ya ba alhajin nan mamaki. Bata jira komai ba ta sako daga adaidaita sahun ta ɗaya ɓangaren, mutane na mata sannu. Matashin da ya tattara mata kayan ta yi wa godiya ta karɓi jakarta. Bata so duba ba, amma da ya matsa mata sai kawai ta duba. Komai nata yana nan cif, babu abin da ya ɓata. Da kyar take tafiya, dalilin gefen cikinta da har sannan ke mata zafi. Sannu baiwar Allah, ki yi haƙuri, ba da gayya ya faru ba. Direba na ne ya ɗauki wayata bisa umarnina, kuma ba mu ankara ba hakan ta kasance. Akwai inda ke miki ciwo sai mu ƙarasa asibiti? Ya ƙarasa yana kai hannunsa kan gefen cikinta da take ta faman dafewa. Ganin haka sai ta saki cikin, don ba ta ƙaunar taimakonsa. Saboda irin kallon da yake jifanta da shi, kwatankwacin irin kallon Kabir ne. Fuskarta a ɗaure ta mota amsa, na ce muku babu abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau, na gode da taimako. Daga haka ta ƙarasa tana cije leɓe, ta yi wa ɗan sahun sannu, kafin ta kai hannunta da ke rawa, dan har lokacin bata dawo daidai daga razanar da ta shiga na hatsarin ba, ta fiddo da kuɗi za ta ba ɗan sahun haƙƙinsa da ke wurinta. Amma sai ta ƙara jin murya alhajin nan, wannan karan muryarsa har rawa take, ƙirjinsa kuwa bugu yake da ƙarfi, tsabar san da ya shiga zuciyarsa farar ɗaya na yarinyar. Ki bar shi zan biya, a wani unguwa kike sai mu sauke ki. Jama'a duk idanunsu na kansu, wanda suka lura da yanayin mutumin.
Kuma ba su ga laifin shi ba, don Humaira ta haɗu iyakar haɗuwa. Sai dai a ganin wasunsu, girma ne zai faɗi muddin ya bari ta gasa mishi magana. Ai ko masu wannan tunanin ba su kai ga furtawa ba, suka tsinkaye muryar ta cike da tsiwa tana magana, tana ƙara zaro manyan idanunta, masha Allah. Baba, ina mutunta furfurarka. Hakan yasa nake gargaɗin ka akan ka fita hanya ta wallahi tun ban gasa maka wacce za ta hana ka bacci ba. Haba, wannan ai shiga shara ba shanu ne. Ka kusan kai mu lahira na maka uzuri, yanzu kuma me ya shafe ka da kuɗin da zan bayar? Da kai ke biya min kuɗin motar? Ina ruwanka da ni? Daga haka ta ja dogon tsaki ta miƙa ɗan saurin dubun gaba ɗaya na motar ta zuwa da dawowa ba tare da ta jira canji ba. Ta juya daidai sanda wannan matashin ya miƙo mata ledar da shaf ta mance da batunta, wato saƙon ta mami ta bata zuwa ga Anti Laila. Sai lokacin ta ga ashe ma leshi ne sai a tamfa. Godiya ta yi wa matashin, a fusace ta bar wurin tana huci. Ga cikinta inda ta bugu bai bar raɗaɗi ba. Kunya da tarin baƙin ciki suka lulluɓe Alhaji. Bai taɓa zaton yarinyar ba ta da kunya ba, da tuni ya ɓoye zalamarsa a kanta. Sai haƙuri Alhaji, yaran yanzu ba su da kunya. Sai ya basar da zancen yana mai duba ɗan sahun nan da ba da umarnin ya tashi su kai shi asibiti, ko kuwa dai ya sallame shi yanzu a nan. Ɗan sahun ya aminta da hakan. Nan take ba shi kuɗaɗe masu ɗan kauri gami da ƙara ba shi haƙuri. Daga haka ya juya zuwa motarsa, har lokacin bai daina jin kunya da ɓacin rai ba. Ya kuma ƙudurci a ransa idan har haka yaran zamani suke, to ya yi Allah wadai da ire-irenta. Ba kuma ya jin zai ƙara kallonta da sunan wata da ya taɓa gani, har ya ji ƙaunarta a cikin ransa. A ɓangaren Humaira ko, da kyar ta ƙarasa gidan Anti Laila. Ita sai da suka yi nisa ma ta tuna ba ta da canji da za ta sallami mai a daidaita. Da haka ta ce jira ta ta kawo mishi. Wajen Anti Lailan ta karɓa bayan ta mata bayanin hatsarin da suka yi. Nan kowa ya hauta da sannu. Anti Laila da kanta ta kira mami ta shaida mata. Hankali tashi ko mintuna 30 ba a yi ba, sai ga mami da direban Abba. Ɗaukar ta tai suka nufi asibiti. Ko da likita ya duba ya tabbatar mata da buguwa ce, magunguna ya bata sannan suka wuce gida. Maganin ta sha bayan ta ci abinci ta kwanta. Abba ko har ɗakinsa ya shigo ya duba ta. Ganin da sauƙi bacci ma take sai ya fita. Sai da ta yi kwanaki 3 bata leƙa ko farfajiyar gidan ba. A rana ta huɗu ta koma zuwa koyon girke-girke abinta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yau da daɗi gobe babu. Rashin daɗin a wajen Humaira bai wuce na yadda su Tasnim suke ƙara nuna mata ƙiyayya a fili ba. Har ta kai da an waye gari wata rana sun yi mata sharrin sata. Domin an tashi mami tana neman kuɗinta har 20,000 da ta ajiye a ƙasan fulo. Gaba ɗaya ran mami a ɓace yake. Sannan ma ita Humairan bata nan, kuma ita ce ta gyara ɗakin kafin ta fice daga gidan. Ganin an duba ko ina sai Fituwa da siyasar suka ba da shawara a duba ɗakunan su. Da farko mami ta ƙi, sai da Ladidi ta ce ya kamata a duba ko ina, tunda dai nema ne ake yi. Kuma abin da ya sa Ladidin faɗin hakan, ganin suna neman ɗora yarinyar kirki Humaira. Ita kuwa tana da yaƙinin idan har Humaira ce, to ba za ta samu ko sisi na wani a kayanta ba. Taslim da ta dage tunda Humairan ce ta gyara ɗakin a soma duba kayanta, ya sa Ummi ta cike da ƙwarin gwiwar sanin wace ce Humairan ta shiga fito da kayan Humairan daga cikin sif ɗinta. Sai dai tun kafin tafiya ta nisa, Fituwa ta zura hannu ta jawo ta doguwar riga. Kambu! Dama yarinyar nan ita ce ta ɗauka min wannan riga? Taslim, ku dubi rigar da nake ta tunanin ta ɓata a wajen wanki. Mami ta kalle su, ta yi shiru da mamaki. Can kuma sai ga ɗan kunne da sarƙa sun faɗo. Raihana ta zaro ido tana ɗauka. Inna lillahi! Kun ga sarƙata da nake ta nema kwanaki. Ashe ita ta ɗauka? Kai, kamar wasa jikin Ummi tana yin sanyi da wannan sharrin. Ba ta yi aune ba ta kai hannunta kan takardun kuɗi. Tsabar razana da ta yi sa ta fito da hannunta da sauri. Ladidi ce ta karɓa tana salati da ƙirgawa. Ai kuwa 20,000 ne cif wanda mami take cigiya. Sai Ummi ta kawai ta fashe da kuka tana faɗin, wallahi mami wannan sharri ne. Humaira ba ɓarauniya ba ce. Ko ƙwandalan mutum ta gani idan tana aiki aje su take a gurin da ta gansu. Mami dai bata iya magana ba domin kanta ya kulle. A sanye ta sa hannu ta karɓi kuɗin, ta fice daga ɗakin tana ji siyar suna yi wa Ummi ta masifa. Wai sai ta faɗi wa ke mata sharrin, amma bata ko iya tankawa ba. Ita kanta ta sani sata baya daga halayyar Humaira, don ta sha ajiye kuɗinta da suka fi waɗannan kauri, bata taɓa taɓa su ba. Amma ta sani mutum kan iya sauyawa. Bare ma irin gidan nan na Alhaji Isu da ba a facaka da kuɗi. Humaira bata dawo gidan ba sai yammaci bayan la'asar. Da murna ta tura ƙyauren gate ɗin ta shigo bayan ta gaida baba dattijo da ke zaune a benci yana siyan goro a wurin 'yar talla. Farin cikinta bai wuce na yadda suka yi snacks har biyu a yau ba, samosa da spring roll. Kuma cikin ikon Allah ta yi yayi kyau, ya kuma yi daɗi a baki. Har a foil paper ta nannaɗo ta kawo don mami ta ci ta ji. Muryar Kasim ta tsinta a kanta. Barauniya ta dawo. Kallonsa ta gabanta ya faɗi. A duk irin wulaƙancin da jefe-jefen maganganun sunayen da suke mata, babu wani cikinsu da ya taɓa kiranta da barauniya. Wannan ya sa ta ji wani irin sanyi.
Har ta kasa mayar masa da martani yadda ta saba idan sun jefa mata mara daɗi. Ya ɗan ɗaga gira. Oh, bakin ta kanwa yayi la'asar kenan? Saboda kin san kin sata shi yasa. Dama ustazancin ashe na ƙarya ne? To yau asirinki ya tonu, ɗan adam butulu. Ta dafe ƙirji idanunta da suka cicciko da ƙwalla tun sanda ya soma magana ta kafa mishi. Ya Kasim, sata fa kace. Ni ne satar? Ya harare ta ya wuce kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Ta bi shi da kallo har ya shige gidan. Ita ma a hankali ta soma taka kafafunta da suka yi mata nauyi saboda mutuwar da jikinta ya yi. Ta yi cikin gidan kirjinta na harbawa. A'a. Anya Humaira nan lafiyar ta kuwa? Me ya matsalarta da maza ne? A baya ta wulaƙanta Kabir, yanzu kuma wannan mutumin. Lallai kina ganin ƙalubale, Humaira. Yanzu kuma sharin sata? Gaba kuma sai me? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.